Rayuwar Hasiya kashi na 5. Har mijina ya bar ɗakina babu abinda muka aikata sabida wannan al'adan. Hankalina dai bai kwanta ba domin ban taɓa yin irin haka ba. Duk wani stress ɗin da zan going through, haka ɗin bai taɓa faruwa da ni ba, amma sai gashi haka ya faru da ni. Ba wai don bamu aikata komai bane yake damuna, amma na gaji da amfani da abu a ƙasa na kullum da kullum har na sati ɗaya. Kun san dai yanda yake kasancewa idan kana al'ada sannan baka iya sakewa. Abu ɗaya na gode wa mijina, domin kuwa ya ce da ni na dinga yin girki na, uwar gidana ma zata dinga yin nata akan ita ta zaɓi haka. Ai kuwa na ji daɗi, sannan da na faɗa wa sauran ƴan uwana su ma sun ce hakan ya fi. Domin ita tana da yara manya-manya sosai, asali ma a cikin ƴaƴanta akwai sa'a na, amma kuma babu wani masu girma sosai, amma akwai sa'a na, sannan babu wacce ta taɓa yin aure a cikin ƴaƴanta. Yawancin yaranta mata ne, amma tana da namiji guda ɗaya, shine a cikin ƴaƴanta ɗa namiji guda ɗaya ne, tana ji da shi kamar ranta, ko shi ma mijin na lura kuma yana son ta. Sannan ƴaƴan mijina na lura suna da hankali, duk da na lura ita babban tana jan min fuska, bata cika shigan harka na ba. In kaga tayi magana da ni to ko an aiko ta ne ko wani abu. Baya ga haka bata shigan harka na, amma sauran wanda muke sa'a takan zo ɗakina mu zo mu zauna. A ranan na ji mahaifiyarta na mata faɗa akan zuwa ɗakina da take yi, amma ko washe gari bai hana ta zuwa ɗakina ba. Sannan mahaifinsu gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke haƙƙin kowa, sannan ya sauke haƙƙina, bai shiga haƙƙina ba, bai shiga na uwar gidana ba. Duk da dai kun san da cewa da uwar gidana ya fara sabawa, sannan ita ta manyanta, don haka ba zan yi kishi ko kuma in ce yana fifita ta a kaina ba. Sai dai ita dai ban san ko tana tunanin yana fifita ni a kanta. Ina labarin al'ada? Wannan al'adan fa bai tsaya ba, domin kuwa na yi wata ɗaya a gidan mijina al'adan nan idan aka ce miki mijina ya bar ɗakina ya koma kwanan ɗakin uwar gidana, to sai ku ga abu ya tsaya. Amma da zarar mijina ya dawo ɗakina, to a daren ranar za ku ga al'ada ya sake zuwa. Tun abun baya damuna har ya fara damuna, ya fara damun mijina, domin shi ma ya fara yin complain akan abubuwan da yake faruwa. Ni ɗin ban kawo tunanin ko wani abu ko wata ne tayi min ko wani abu ba. Kawai dai ina tunanin yanda ƴan uwana suke ce min a'a kila wani matsala ne, a'a kila infection ne yasa haka. Sai dai kuma kafin ayi aure kun san ana yin gwajin su genotype da su komai da komai, a ga ko kana da wani cuta ko miji yana da shi. Duk waƴannan gwaje-gwajen mun yi, sannan mahaifiyana har da na infection ta sa aka yi min. Bayan haka ma sai da ta ƙara bani magunguna na gargajiya na infection kala daban-daban. Amma kuma ban san ya aka yi haka ta faru ba. Da na sanarwa mahaifiyata abubuwan da yake faruwa a ranar da mijina ya kai ni gidanmu domin wannan matsalan, dama ban sanarwa iyayena ba, ƴan uwana dai wanda su ne suka zame min ƙawaye a yanzu, su na sanar mawa. Sannan kuma da na sanar mata hankalinta ya tashi. Ta ce tun yaushe hakan ya fara faruwa? Ta yi min faɗa sosai akan me yasa ban sanar mata ba. Na ce kin manta babu waya a hannuna ne, shi yasa ban sanar miki ba. Abin ya ɓata mata rai. Haka dai ta kira sauran ƴan uwana ta sanar musu da wannan yayar tawa. Yayar tawa ta ce eh, ita ma ta ji labarin na fara al'ada a ranar da aka kai ni gidan mijina. Amma duk mun yi tunanin ko gajiyan biki ne yasa al'adan nawa ya dawo. Ai kuwa mahaifiyana ta ce ai zama bai kama ta ba. Mahaifiyata ta ce saboda irin waƴannan abubuwan yasa ta guji ni na je na auri wannan mutumin, sannan da ƙananan shekaruna na je na shiga cikin babban mace wacce a haife ta haife ni, da har zan yi zaman kishi da ita, gashi nan abubuwan da yake faruwa. Haka ta kira mahaifina ya dawo daga kasuwa, aka sanar mishi abubuwan da yake faruwa, shi ma kanshi ya ɗaure, sannan matan yayyena ma duk kansu ya ɗaure, domin kuwa kowa hankalin shi ya tashi bisa abin da yake faruwa. Aka kira sauran yayuna a waya aka sanar musu, domin su sun riga da sun koma bakin aikin su. Matansu kuma ba yanzu za su wuce gurin su ba, sai sun ɗan kwana biyu tare da iyayena kafin nan su wuce gurin mazajen su. A haka dai muna ta jimami, mahaifina ya ce to yamma yayi na koma gidan mijina. Mahaifina da kanshi ya raka ni na tafi gidan mijina. Sannan na koma gidan kamar yadda mahaifina ya umarce ni, duk da mahaifiyana bata so na koma ba. A haka dai mahaifiyana ta bazama neman magani.
Duk inda ta ji mai bada magani ko kuma wani abu haka za ta je ta nema. Da ta ji labari, duk da ba wani kuɗi muke da shi ba, amma mahaifiyana haka za ta je dai ta dinga kashe kuɗi, duk da taimakon mahaifina da kuma sauran 'yan uwana. Matan yayyina ma suna iya ƙoƙarin su. Ana cikin wannan tashin hankalin ne haka dai yayyina suka haɗa kuɗi suka siyo min waya babba dalleliya sabuwa a kwalinta, ƙiran Tecno. Ai kuwa kawo min wannan wayan ba ƙaramin daɗi na ji ba. Mijina ya ce me yasa suka kawo, ai shi ma yana shirin ya siya min. Suka ce to ai sun hutashe shi ne, gashi an gama hidiman biki ba a jima ba. Ya ce eh, yana sane, ya so ya siya min, wani abu ne ya ɗan dakatar da shi. Suka ce to sun hutashe shi. Ya yi godiya ƙwarai da gaske. Mijina gaskiya ba shi da girman kai, domin kuwa ya maida kanshi yanda kuka san shi ne ƙarami bisa kan yayyuna, yana girmama su sosai yanda kuka san dai shi ne ƙarami a yanzun nan, duk dai don ya auri ƙanwarsu. Mahaifiyana tana ci gaba da neman magani. Mijina shi ma yana nema min, amma duk maganin da ake kawo min yanda kuka san ana zubawa rijiya. Sai amfani da magunguna nake yi, ga na asibiti ga na gida. Mun je asibiti an mun gwaje-gwaje, an rasa gane menene yasa nake yin al'ada. Har wata likitan ma sai take tambaya na ko na yi family planning ne, na ce ban taɓa sanin menene ma family planning ba har na yi. Haka dai aka dudduba aka gani dai ban yi wani family planning ba. An rasa gane menene. Magani har na gaji da sha, ina shan na asibiti, ina shan na gargajiya. Ga ɗimbin kuɗin da mijina da iyayena suke kashewa. Mijina tun yana kashe kuɗi yana damuwa, amma daga yanzu na fara ganin kamar ya fara rage damuwarsa a kaina. Duk da bai canza min ba, amma kuma an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Domin wani lokacin ana zaune ana hira sai ku ga ya haɗa rai kawai idan yana tare da ni. Na rasa ganewa ko me yasa hakan ke faruwa. Abinci na kuwa mijina ya jima da daina cin abinci na. Ya ce a gaskiya shi yana da ƙyanƙyamin na mace mai yin al'ada. Balle nawa wannan da na jima ina yi, a gaskiya shi yana jin ƙyanƙyami. Don haka abinci dai a gurin kishiyata yake ci, amma ranar kwana na ko yana zuwa yana kwana. Domin bai taɓa fasa daina zuwa kwana a ɗakina ba. Amma kar ku manta, duk ranar da mijina ya zo kwana a ɗakina to ranar al'ada yake zuwa min. Ranar da ya koma ɗakin kishiyana kuma al'ada ya ɗauke. Ku kasance da ni a labarin rayuwar Hasiya kashi na shida. Kar ku manta ku ci gaba da subscribing akan wannan channel ɗin, sannan kuna faɗan mana ra'ayinku a comment section domin ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku labarai masu ban al'ajabi. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna Beauty Boss.
Please subscribe to my channel. Thank you.
Allah ya sa mu dace.